Sauti daga arewablog.com.
Kogin so za na tsunduma in nemo ki, muje a gidana na gina miki babban ɗaki. Kai na kama so ya ɗansa a zuciya naki, baki laifi ba na sani kin ban yarda ki. Sanya bayan so ki miƙa min hannunki, kamar haka ne ba daɗewa zan zama naki. Kwalliyar da kika yi ta saka ni na mararinki, ina nazari dusa da ta ƙi domin ki. Kina so na kin sani ni ma ina son ki, kyawun ki daban fata ba ke mata sanki. Kin mini ni komai na tara zan iya baki, ina son ki daure ki zo ki yo mini ɗauki. Na yi alkawari soyayya da ke zan soma, san ba ni barin ki ko a ce zan ji na koma. Kin ɗau zuciya tawa kin sanya ta ɓirma, ko na ja babu shakka sai ta koma. Zan jure dukkan wuya ko a fagen fama, amma din ke ce a bar sona mai kima. Tilo ke ce kike faranta mini hagu da dama, haka ya sanya har nake iya babbar loma. Mafarki na ke yake nuni da alama, ba wasa ba jiki yana taɓa in gama. Na shaida so yana taɓa ruhi goma, mai dace guda yake iya samun dama. Ina son ki ke ma kina so na na shaida. Buɗe bakin ki in zuba miki an take guda. Ki zamo mata ta koban da sisi ni na yarda. Tafiyar ki kaɗai na ga ta goge wasa da. Zo zauna nan dab da ni sai mi yi ajanda. Mi alkawari zama jini ne in zama hanta.
Sauti daga arewablog.com.